Hakika tsoron Allah wasiya ce da Allah ya yi wa mutanen farko wanda Allah ba su littafi da wannan al'umma. Laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Babu guzurin da zaka ba dan adam wanda yafi tsoron Allah. Babu taimakon da zaka ba dan uwa musulmi sai da tsoron Allah. Ka ce wani ka ji tsoron Allah. Wannan babban taimako ne, wannan babban kyauta ce. Dan uwanka musulmi ce wani ka ji tsoron Allah. Ba jin tsoro ka ji tsoron Allah na Bahaushe ba. Ka san Bahaushe kace masa ka ji tsoron Allah sai ɗauka shine mai laifi, shine dan wuta, wato babban laifi kenan. Amma abin da ake nufi ka ji tsoron Allah, mutum ya sake tuna zunubansa kuma ya ƙara kwaɗayi don samun aljanna. Ubangiji Allah ka ba mu aljanna. Wannan huɗu ba tana magana akan wannan wata da muke ciki mai albarka, watan Zulqa'da. Watan Zulqa'da shine wata na 11 na watanni na hijira na addinin musulunci. An kira wannan wata da suna Zulqa'da, wato wata ma'abocin da mutane suke zama a cikinsa. Sau da Larabawa a zamanin jahiliya sun kasance suna zama a watan Zulqa'da, ba sa fita yaƙi, ba sa kai farmaki, ba sa ƙwace, ba sa fauce, ba sa ramako, ba sa husuma. Suna nan suna tanadi, suna shiri don zuwa aikin hajji. Ashe wannan wata ne mai alfarma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya azzama shi, ya girmama shi, ya kabbara shi, ya sanya daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma. Allah yake cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Idayen watanni a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala su guda 12 ne. Minha arba'atun hurum, a cikin su akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Sai Allah ce fala tazlimu fihinna anfusakum. Ahir akul mutun ya zalunci kansa. Malamai suka ce duk watanni an hana mutum ya zalunci kansa. Shine me zaluncin kai? Mutum yayi abin da zai samu zunubi. Duk abin da zan yi na samu zunubi kada na yi. Sannan duk abin da zan yi na samu kusanci da Allah na yi. Azumi ne, kiyamul layl ne ba na yi, tunda azumi ya wuce wani bai kiyamul layl ba, ya bata sai baɗi. To wannan dama ce. Wani tunda aka yi watan azumi, aka yi sitta Shawwal, ya haƙura. Wani sitta Shawwal ɗin ma bai wasu da akwai zafi. To kar ka bar dama ta wuce. Fala tazlimu fihinna anfusakum, bi ma'ana kada kai abin da zaka yi nadama. Kada mutum yayi aiki, ga dama ta zo ta aikin alkhairi ban yi ba, ka ce ka yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, ran da azzalimi wani zalunci kansa zai ci yatsa, ka dama a ce na yi kaza. To kada Allah ya kai mu wannan rana. Ko kuma dama a ce ban yi kaza ba, me yasa ne kaza, dama ban yi kaza ba. To fala tazlimu fihinna anfusakum, kada mutum ya zalunci kansa. Hakika wannan wata Allah ya azzama shi, ya girmama shi. Allah sallallahu alaihi ba mu labari a cikin hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim da wasu su suka rawaito wannan hadisi. Hakika zamani istadara, ya kewaya ya kewayo, kai hayatihi, kamar yanayin da Allah ya halicce shi a ciki. Shekara ta kewayo, shekara ta zo. Shekarar nan watanni ne guda 12. A ciki akwai watanni guda huɗu masu alfarma, masu daraja, masu kima. A kula da su. Aikin alkhairi a ciki aikin alkhairi ne babba, zunubi a cikinsu zunubi ne babba. Akwai guda uku a haɗe mutataliyat, talatatun mutataliyat: Dhulqa'da da Dhulhijja da kuma al-Muharram. Wa shahrun, da kuma wani wata ya ce Rajabun shahru Mudar, da watan Rajab shine shi kadai watan kabilan Mudar, allazi baina Jumada wa Sha'ban, wanda ya tsakanin Jumada al-Akhirah da kuma Sha'ban. Ba shi wannan watanni ne ko a zamanin jahiliya wanda ba san la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba suna girmama su. Me zaka ce ga mu da Allah ya sauko da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bashi alqur'ani, ya bashi sunna? Allah mun gode maka. Hakika wannan wata Zulqa'da daga cikin watannin aikin haji. Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Lallai aikin haji watanni ne, ashhur su ne abin da zaka yi kida su da hannunka, wato qalila, ma'lumat, an san su. Watan Shawwal, watan karamar sallah, Sannan da Zulqa'ada da Zulhijja. Abdullahi dan Umar bacin ya lissafa su, da ya zo Zulhijja sai ya ce da kwanaki 10 na Zulhijja. Wannan sabanin malamai ne babba akan duk watan na Zulhijja ga baki ɗaya shine watan aikin haji ko kuma kwanaki guda 10. To ala kulli hal, sawa'un watan ne ga baki ɗaya ko kwanaki 10 ne, mun san watannin aikin haji. Hakika wannan wata mai albarka, watan Zulqa'ada, akwai ayyuka masu alkhairi wanda suka wakana a ciki, yana da fa'idoji da falala. Daga ciki, fala tadlimu fihinna anfusakum, kada mu zalunci kawukanmu. Fa innal ithma fihi akal, samun zanubi a cikin sa yafi tabbata. Idan ya kasance a sharon watanni an hana mu saban Allah, to wannan baka samu tabbaci lalle mutum yayi, mala'iku za su rubuta, kuma Allah zai hisabi. Allah ka yafe mana. To mutum ya kauce wannan lamari, mutum ya wuf da aikin alkhairi, ya watsar da aikin saban Allah. Mu taimaka wa ƴan uwa da kalmar tayyiba da murmushi. Har murmushi sadaka ce. Kaga dan uwanka kamar masa, ba yaƙe ba, ka san yaƙe daban, murmushi daban. Kamar sa murmushi dan Allah. Innamal mu'minuna ikhwa. A sahun sallah, a kasuwa, a hanya, almuslim akul muslim, lada ne. Kana da dabino, bashi. Kana da abin da ya dabino, bashi. Alkalmar tayyiba, assalamu alaikum wa rahmatullah, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Wannan shine musulmi. Almu'amala tayyiba wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Mutane kai musu mu'amala da halayen kyawawa. Ba wani abin da zai kai bawan Allah aljanna fiye da hali kyakkyawa. Allah ka ba mu hali kyakkyawa. A gurguje, ahibbati fillah, lokacin na tafiya, daga cikin abubuwan da ake so aikata a wannan wata mai albarka akwai yin umra. An sallam dukkan umrar da ya taɓa yi a duniya guda huɗu ce rak, kuma dukkaninsu a cikin wannan wata yi na Zulqa'ada. Umrarsa ta farko lokacin da ya zo Hudaybiya, a nan bai umra ba, amma Sayyidina Uthman ya masa umra. To da shi an ba shi dama ya umra, kuma ya zo da niyyar umra amma bai samu ba, sai Allah ba su ladan kamar sun yi umra ne. To wannan ya kasance a watan Zulqa'ada. Sai umra ta biyu da aka kewayo baɗi shine umratul qada. Asallam ya dawo dai a watan Zulqa'ada. Umra ta uku, bace an ji yaƙin Ta'ifa da Hunain a filin Ju'rana, bacin an raba ganima, sallallahu alaihi wasallam ya ci garin Makka mu'tamiran da umra a watan Zulqa'ada. Umrarsa ta ƙarshe lokacin da ya zo Hajjatul Wada, ya shigo garin Makka a watan Zulqa'ada ya umra sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa qarinan yayi. Menene qarinan? Shine mutum ya hada umra da aikin haji tare da koro abun yankansa. Allah ka kai mu aikin haji, Allah ka kai mu aikin haji, Allah ka kai mu aikin haji. Ko da makiya sun iya, ko da abokan gaba sun iya, Allah ka kai mu aikin haji. Ahibbati fillah, malamai da dama suna ganin umra a wannan wata mai albarka ya fi watan azumi. To amma kuma sallallahu yake cewa umratun fi Ramadan taqdi umratan ma'i ko ta'dilu hajjatan ma'i. Wato idan kai umra a watan azumi za a baka ladan kayan aikin haji na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma Hafiz Ibn al-Qayyim taraddada fil amri, ya rasa me zai ce. Yace saboda Allah tabaraka wa ta'ala baya yin lamuni ga annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baya bashi iko yayi wani aiki a rayuwarsa sai a zamani a lokacin da ya fi alkhairi. Tunda Allah ya zabar wa annabinsa yin umra a watan Zulqa'ada, alaman wannan wata mai daraja. To yasa wasu daga cikin sahabbai kamar Abdullahi dan Umar da Nana Aisha ba sa ma umra sai a watan Zulqa'ada. An samu ruwaya daga Ata, shi ma baya yin umra sai a watan Zulqa'ada. To almuhim, idan mutum ya samu dama ya je umra a watan Zulqa'ada ko watan Shawwal, in baka samu ka je lokacin wato Ramadan, in baka samu ka je duk a lokacin da shekara ya kasance ka samu dama. Wannan shine kaulin malamai. Ahibbati fillah, a gurguje, a wannan wata mai albarka al'amura da dama masu alkhairi sun afku, sun faru a wannan wata mai albarka. Daga ciki, a wannan Wata Allah ya yi alƙawari na mitin na musamman da haɗuwa ta musamman da Annabi Musa alaihi salam. Allah yake cewa wa wa'adna Musa 30 laylatan. Lalle mun yi alƙawari da Annabi Musa za mu da shi darare guda 30. Wa atmamnaha bi 20, muka cika ta zama 10, ga 30 ga 10 suka zama mai 40. Fatamma miqatu rabbih 40 layla. Wannan shine miƙatin da Allah ya bashi na haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ji magana Allah, Allah ya bashi at-taura alaihi salatu wassalam. Malaman tafsiri suke cewa 30 laila shine watan Dhulqa'da. Wa atmamnaha bi 20, muka cika 10, su ne 10 na Dhulhijja na farko. To ga duk wannan ranaku ne masu aikin alkhairi, masu daraja, masu falala, kuma Allah sa al'umma ga sallam ta dace da wannan falala. Allah mun gode maka. A wannan wata Annabi sallam ya auri yar yakumbansa Zainab bint Jahsh. Yasa wasu ma cewa suke mutum ya dinga aure, in zaka yi aure, kai aure a wannan wata. Yana da falala. Saboda wata ne masu alfarma. Me yakon yadda ake yin aure a watan Maulidi ko kuma dab da azumi, ka daura kanka nauyi, ka kashe kayan lefe, ka kama gidan haya, sannan ga watan azumi, kaga wahala kan wahala ke. Ko kuma sai watan babbar sallah ya zo sai ka ce za ka yi aure, ka kana buƙatar siyo mai rago, duka ba su sai sun gama sai sayen su, sun gama san ragon su, bayan sallah sai ka yi auren ka. Hani'an mari'a, ko ba haka ba? Da daga cikin hikima mutum ya ɗaura abin da zai iya a gurin da ya dace, kuma abin da zai ɗauka. A yi batun filla a gurguje, a wannan wata mai albarka aka yi yaƙin Hudaybiya, a wannan wata mai albarka aka yi yaƙin wato Bani Quraiza, a wannan wata mai albarka aka yi yaƙin Khandaq. Kai a wannan wata Abu Sufyan yayi alƙawari zai dawo, ba ci an yaƙin Uhudu zai sake dawowa garin Madina yaƙin Annabi sallam, amma Allah bai bashi iko ba. A wannan wata za mu ga alhazai na duniya gabaki ɗaya suke tanadi da shiri, suke fara tafiya aikin haji. Yanzu mun ga kawafil caravan kala-kala na mahajjata sun isa garin Madina. Daga cikinsu akwai Indonesia da Malaysia da wasu gurare da ƙasar India, sun riga sun yi gaba. Na san Najeriya ma tana hanya. A wannan wata mai albarka an sallam ya bar garin Madina, ya fito da garin Madina da sahabbansa, za a yi hajjin bankwana. Ya biyo ta Zulhulaifa, shine miƙatin mutanen Madina da wanda ya biyo garin Madina. Sannan ya yi labba bitalbiya, ya ce labbaik Allahumma alhajj wal umra. Sannan ya sa aka kawo masa raƙuma guda 100 da ƙasar Yaman sallallahu alaihi wasallam. To ashe wannan wata wata ne mai daraja, fala tazlimu fihinna anfusakum. Daga cikin zaluncin da mutum zai iya cuci kansa, shi duk abin da zaka yi na zamantakewa da zaman ibada, mutum ya cuci bayan Allah, kada ka aikata, kada ka taimaka, kada ka sa lafazinka a ciki. Ko duk abin da za a yi na taimakon bayan Allah, ka zama kai ne a gaba, kai ne mai sanyawa, kai ne mai ba da umarni. Allah ka samu dace. Abin da na faɗa na gaskiya, Allah ka haɗa mu cikin gaskiyar da ladan. Abin da na faɗa cikin kuskure, Allah ka yi mu afuwa. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.